Kwanan shi 58.
A yanzu mi an matsala ta yi?
Na kai shi asibiti, sun ce yunwa gare shi, sai an ba shi madara.
To ba ku iya sai mai madara ne ko?
Gaskiya ba halin sayanta yanzu. Babu halin sayanta yanzu.
Ina shi kakan yaron?
Ba shi da rai, kaka ne.
Shi ma ya rasu.
Shekara 3 i.
Ya rasu. Ina mahaifa ne?
Uba ne yan bindiga sun kashe. Mahaihiyar shi ta haihe shi, mahaihiyar shi ta haihe shi bata san ta haihu ba saboda hawan jini da tashin hankalin da ta gani. Shine muka bi taimako ga wannan yaron, a taimake shi da abin da za mu ba shi.
A masu kallon mu, hakika labarin wannan bayar Allah labari ne mai matuƙar tare da hankali da kuma ban tausayi, wanda ya kamata mu a shigo domin taimaka ma wannan dan tahaliki. A wannan bawan Allah dai, annobar da muke fama da ta a jihar Zamfara ita ta yi sanadiyar rasa rayuwar mahaifinsa. Dududu yanzu haka kwana ne 50 da ɗan ɗuraya a duniya. Tun kayan haihe shi Allah ya kawo ma mahaifi ne jarabawa, 'yan bindiga sun ka kashe shi gaban mahaifiyar yaron, wadda akan tashin hankali da ta shiga kuma gata da tsohon ciki, ya zamanto ta haihi wannan yaro bata ma san ta haihe shi ba. Kuma sanadiyar wannan haihuwa, ita ma mahaifiyar yaron dama ta haita hankayacinta ko da ta haihu din ta ce gagarin kunanniya. Kuma ita wannan baiwa Allah ita ce ke kula da shiya, ita ma domin ita ce kakan yaron. Ita ma yanzu haka magana da aka yi, a mijinta ya rasu kusan shekara 3 da sun wuce. An zo dan abun take da shi har an waye gari komi da a gare ta ya kare wajen saima wannan yaro a madarar da yake sha ta jarirai. Har asibiti ta je, wata asibiti da aka ce mai Rima Kura a nan cikin garin Gusau, domin a gaya za a yi ko a rinka bashi kunu, sun ce bai isa ya fara shan kunu ba, kuma babu madarar da za a bashi, ga yunwa ta kama shi. Wanda hakan yasa ta zo a wannan ƙungiya tamu domin neman al'umma a shigo a taimake ta da abun saima wannan yaro madarar jarirai, ko kuma a sai mai madarar jarirai a aiko a kawo mata domin ta samu wannan yaro ya rayu kamar kowa. Yanzu haka ciwon yunwa ya fara kama shi. Ga duk wanda ke son ya taimaka ma wannan baiwa Allah, zai iya zuwa kai tsaye a unguwar Ƙofar Jange da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Haka wanda ke son ya kira a sada shi da wannan yar halaka ko kuma ya ga wannan yaro ya taimaka mai da abin da yake da shiya, zai iya kira wannan lamba kamar haka: 08069807496, ko kuma kira namba wayar chairman da ke ƙarƙashin a wannan lamba tamu. Haka zalika ga wanda ke son ya turo mai tallafi daga nesa, zai iya turo tallafi ne a asusun ajiyar mu na Mai Biredi Media Consult, bankin Taj Bank, mai lambobi kamar haka: 00070443330. Duk wanda ke so ya taimaki wannan bawan Allah zai iya tura tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna Mai Biredi Media Consult, bankin Taj Bank ne. A gari cikakken zanta da mun kai da wannan kaka ta wannan yaro tare da shugaban ƙungiyar Human Rights Defenders da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Allah ba mu ikon taimaka wasu.
Hassana.
Shekarun kina?
50.
Ga kikin zo a ita wannan ƙungiya, miki tafi da kiya?
Na zo neman taimako ne game da wanga yaron.
Ina ya kuke da shiya?
Jika na ne.
Ina mahaifa ne?
Uba ne yan bindiga sun kashe. Mahaihiyar shi ta haihe shi, mahaihiyar shi ta haihe shi bata san ta haihu ba saboda hawan jini da tashin hankalin da ta gani. Shine muka bi taimako ga wannan yaron, a taimake shi da abin da za mu ba shi.
Ban gane, ba ta san ta haifa ba.
Hawan jini.
Yanzu hawan jini gare ta koko dai?
Lokacin da abin ya faru sai hawan jinin ta ya hau. Akwai hawan jini na masu ciki ai. To sai jini ya hau, da ya hau bata ma san ta haihu ba.
Daga nan sai an kai
Sai ta rasu.
Yanzu watan yaron nan ko shekara?
Kwanan shi 58.
A yanzu mi an matsala ta yi?
Na kai shi asibiti, sun ce yunwa gare shi, sai an ba shi madara.
To ba ku iya sai mai madara ne ko?
Gaskiya ba halin sayanta yanzu. Babu halin sayanta yanzu.
Ina shi kakan yaron?
Ba shi da rai, kaka ne.
Shi ma ya rasu.
Shekara 3 i.
Ya rasu. Yanzu me aka buƙata ga shi yaron?
A taimake mu da abin da za mu sai mai madara ko madarat.
Ok, madarar jarirai.
Eh.
Ita kuka buƙata. Yanzu an ce bai isa shan, kun je asibiti?
I, na ta asibitin Yariman Bakura. Ni tambayi wani likita da Tamuji, ni ce a bashi kunu, ya ce a'a, ka a bashi kunu, bai isa ba, ka a bashi haci. Bai isa shan su ba.
Yanzu abin da kuka neman al'umma su taimake ku da madarar ya jarirai ko kuma abin da za a sayi madarar.
Insha Allahu rabbi.
Wani zai ga wannan bidiyo daga nesa amma yana so ya san inda kuke kai tsaye ya kai muku tallafin da yake da shi. Ya ina unguwarku?
Ina nan Ƙofar Jangi.
In an zo Ƙofar Jangi, gidan wa za a ce za a gane?
Marigayi Malam Hamisu Makeri.
Da ƙarshe, wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ya ganga bidiyo hito ya taimake ku domin ganin cewa an ceci rayuwar wannan yaro?
Na Allah, duk wanda ya gani ya taimake.
Mu yi magana.
A'a. Ya san da ita.
A kamar gabatar da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Mustajan yau, kuma ni ne shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
Mai girma ciyaman, ga wannan bayo Allah ta zo da wannan jariri a ofishin ku yana kuka, ba abin da zai ci, kuma babu nonon bashi ko babu abin sayan madarar jarirai a bashi. Yan bindiga sun kashe mahaifinsa akan bakin ciki, mahaifinsa haihuwar shi matan mutu. Ya ko ka ga al'amarin, kuma ya za ku kira ga al'umma na shigo domin taimakon wannan ɗan ta haliki?
To, na farko dai muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana agaji, ya kawo mana gudunmawa, ya kawo mana zaman lafiya a jihar Zamfara da kuma ƙasa Najeriya baki ɗaya har zuwa ƙasashen duniya. Allah shi ba mu zaman lafiya. Kuma wannan yaro tun yana ƙarami fitowa ta duniya kwatsam ya san halin 'yan bindiga. Ko bai ji, bai gani, bai iya magana, yana iya cin abinci, bai ci abinci da daɗi ba don bai sha nonon mahaifiyarsa ba. Kuma akwai damuwa, akwai baƙin ciki, akwai haushi, illa Allah ake bar al'amari, kamar da Allah subhanahu ta'ala ce: "Fa in tanaza'tum min shay'in faruddu ila Allah wa rasulihi." Idan kuna jaya ga wani al'amarin da ya fi ƙarfin ku, kuma da al'amari garan ya ce zalika hairun, wannan shi ya zama alheri, wa ahsanu tawila, ga duk mutumin da ke son ya samu ƙarshen ƙwarai. Mu ga yanzu mun yi saranda, mun bar mu Allah ikonsa ga baki ɗaya, duk abin da ya gyara ne. Mun yi shahada, mun miƙa waya. Kuma muna kira ga mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasashe daban-daban su diba, su kalla, su hanga, su cinka. Wannan musiba ce wadda maganin ta ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kana ganin tana cin gidan wani, tana cin gidan wance, end of the day fa in mu ya tara ba gidan mu ta yo mi ajin daɗin mu ko kwanciyar hankalin mu. Ya kamata mu fito ƙarara mu nuna baƙin ciki da addu'o'i, malamai su haɗa mutane gaskiya, mu ba da taimako sadda ake buƙatar taimakon. Idan ba a yi ba fa, wannan mutane da suke faɗa cikin musiba da fitina, kamar yanzu ga azumi ya kama, ga 'yan gudun hijira nan barkatai, ba su abin za su yi ba. Kayan azumi ba su da abinci, ba su da wurin zama, ba su makoma, ba a taimake su ba, an ɓoye dukiya, shi ke kawo waso a fasa kowa ya samu. So muna kira ga mutanen ƙasashe daban-daban na jihar Zamfara a kalle mu da idon rahama, a dibi ga mutanen da muke neman da gudunmuwa, a ba su gudunmuwa sanda suke neman gudunmuwa, suna ƙara, suna kuka, suna ihu. Babu wani mutum in ba kusan irin mu ba, musamman da Mai Bread TV muke shiga muna tsakaro su, muna gwada mutane yan kaɗan daga cikin waɗannan mutanen. Cikin mutum 300 muna gwada mutum guda kawai. Kana wayannan mutane na iya ganin kamar mun matsa ko mun kasa ko mun kure ko mun wuce wuri. Dole ce, babu yadda za mu yi. Muna so mu bari, muna so mu ƙi, babu yanzu za mu ƙin, saboda ana isko mu babu dare babu rana. Muna neman gudunmuwa ga mutanen jihar Zamfara, ga mutanen ƙasashe daban-daban, ga mutanen Najeriya. A wa Allah a sa ido, a sa hikimomi, a samu wasu mutane irin musu shigo a ba wa ga mutane gudunmuwa. Ka ji wanga yaro, imagine in ba irin mu ba masu wa Allah so aka ya mutu. Mahaifiyar ba ta da abin bashi nono, kakarsa, mijinta ya rasu, ita kuma bai da kowa bayan ita. Bisa ga haka muna godiya ga mutanen jihar Zamfara Da mutanen Najeriya irin gudunmuwoyin da suke ba mutanen jihar Zamfara waɗanda muke dan yada musu, Allah ya saka musu da alheri. Kuma duk masu neman wannan ofis namu, muna a Kambar Plaza a kusa da Government House a gaban Jari Bola, ko kuma number da ake sha ambata 081 3249 4755. Allah ya samu dace.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.